Koyon kiɗa, Ibrahim Danko ya koya min kwamfuta. Shi kuma lokacin da ya koya kwamfutan, ya koya min ne saboda in ya gama kiɗa zai tafi Yawwa, kawai sai ce min, "To, danna nan ka recording."
Ka rage masa aiki.
In ya ɓace, ka danna nan ya dawo.
Zai dawo.
Ka yi kaza, ka yi kaza. So a haka akwai sanda ban manta ba, ya bar min aiki in yi. Garin taɓe taɓe na sai na minimizing din frame din a kwamfuta na cakewalk da ake yin voice.
Cakewalk,
Sai na minimizing, ba sani ba, na rasa to ina yake.
Ka rasa inda ya tafi.
Kafin ya kai awa 2 kafin ya dawo, ya dawo daga amshi, ina ga baiti ɗaya muka tsaya. Ba wanda ya iya a cikin goma.
Kuma ya dawo yana tunanin ka gama.
Ya gama, zai yi mixing kawai. Sai ni ce masa, "Wallahi oga, ya ɓace ni, ban san kuma ya zan yi kaza ba." Ya zazzabga min tafi. Ya ce, "To, ka gan shi nan, gashi nan a ƙasa. In ka taba nan zai dawo, in ka taba zai koma. In za ka rage frame, in ka taba tsakiyar nan zai matse." In ka ya nuna mu. To a haka haka sai na kware a kwamfuta har zan iya yin mixing. Amma kiɗa, ina koyan kiɗa bai sani ba.
Ban gane ba.
Bai taɓa sanin ina koyan kiɗa.
Wa ke koya ma?
Kuma a gurin?
A gurin, saboda sai ya fita nake hawa kan keyboard ɗin in yi ta danne danne.
Da kansa.
To ai ka san duk wanda yake fara koyan kiɗa a keyboard a wannan lokacin, to zaka ga ya zo yana yin mai yatsa ɗaya ne.
Wannan ɗin
Kin ci amana.
Yawanci da shi ake farawa saboda ya fi sauƙin bugawa.
Aisha ya Aisha.
Ni ma bari shi na ɗan koyi wannan danne danne ta ci amana ta.
Yauwa, so da su na zo nan ina koya. Wanda ya fara koya min yadda zan yi recording, in yi quantizing, in saita komai, Nazir Ahmad Hausawa.
Hausawa.
Shine ya fara koya
Shi ma mun taɓa gayyatar sa wato cikin shirin nan, ba wato bacin ya zo hutu daga America, don yanzu yana can America.
Eh, yana America.
Na'am.
So shi ya fara koya min, kai recording nan, ka danna nan, in kana so kai quantizing, kai kaza, kai kaza, a haka. Ranan da ya koya min, washe gari ya ji na yi kiɗa kuma a za a iya ɗora waƙa a kai.
Ikon
Eh?
Sai abin ya bashi mamaki. Sai na ce masa, ya ce ya na yi? Na ce wallahi yau da gobe ina kallon da yana yi.
Yadda kake,
Wasu makaɗa ma suna iya zuwa a cikin studiyon don su ya ba su guri su yi kiɗan. Duk ina kallon duk abin da ake yi, ta haka na iya.
Mutumin nan wato ka samu ɗaukaka da wahala.
Gaskiya.
A gaskiya da wahala.
Akwai abubuwa da yawa.
Magana ta gaskiya kenan. Ka san mutane su ce yaushe wane ya zo. So ba su san kafin duniya ta gane fuskan ka shekara nawa kai ba.
Baka san gwagwarmayar da Gaskiya ne.
Ka fahimta? Amma daga lokacin kana fitowa, sai a yan ciki, dan wasu a cikin na zo na fara sanuwa, ba su sanni ba, saboda ina guri ɗaya ne, ni ba na yawo. Ina Lenscope, ina ga gabaki ɗaya zaman Lenscope ban fi shekara ɗaya a Lenscope ba, daga bari na Jos zuwa Lenscope. Kuma Lenscope suka sami problem, sai suka saki wurin. So ba a zo an kwashe kayan ba, kuma wasu za su kama. Sai akwai wata Hajiya Zayya, Allah ya ji kanta da gafara.
Allah ya ji kanta, amin.
Ita ta ba da wani ɗaki a cikin ofis ɗinta, ta ce a kwashe kayan a zuba. Su Hamis Salisu suka koma Jos, Danko ya koma Jos, kowa sai ni kaɗai. Sai na ce mata, "Zaki zan iya kwana a ɗakin kayan? Saboda zan yi gadin kayan."
Ka tambaya.
Ta ce, "Eh, ba damuwa mana." Na ko katifa ta, na gyara guri, na sa, na haɗa, sai na haɗa kaya. To a wannan lokacin ne na ƙware. Eh, ba wanda ke zuwa waƙa saboda ba makaɗi.
Ba makaɗi.
Eh, a lokacin na iya in yi waƙa ni kaɗai, in yi mixing ɗinta ni kaɗai, in ji ta ni kaɗai.
Kuma kai kake damula, duk kai kaɗai kake abu.
Ni kaɗai nake in yi ta, in ji, in jika jin kayata. Gobe ma in sake yin wata a haka. Ina zaune sai aka ce ana nema na a Solfa.
A Solfa.
Eh, a Abba, lokacin wani yaro ne Abba, manajan wurin.
Na sani.
Su kuma sun samu Wato duk Apollos ya yi nashi studiyon, Paul ma ya yi nashi studiyon, su ba su da makaɗi.
Lokacin su Apollos ko?
Gaba na ita faɗi saboda ni na san dai ba iya kiɗan ne ba, ya aka yi masu kasan ina yi.
Kana yi.
Masu zuwa ɗaki na su ji waƙoƙin da kaɗe-kaɗen da nake ne, suka gaya masa, "Wallahi yaron na ya iya kiɗa, ku ɗauko shi."
Su ji hannunka.
Suka ɗauko ni, muka yi ciniki, za su riƙa biya na duk waƙa ɗaya. A lokacin wallahi ba zan iya ta tsakanin 250 zuwa 500.
Abin da ake waƙa 700 ce, naira 700 in mutum ya ƙware gida, amma ba ta wuce 500, naira ɗari
Eh, to da kwamfuta ta zo ai ya koma 2,500.
1,500.
1,500. 2,000.
2,000.
Eh, to percentage ɗinka, percentage ina lokacin 250.
250.
To kaga duk in na kiɗa Ɗaya ina 250, in na kiɗa biyu ina da 500. Ya danganta da adadin kiɗan da zan iya yi a lokacin. Shi ne kuɗin da zan iya samu. Sai kawai na yadda gabana na faɗuwa, saboda ni kwamfuta na iya, su kuma ba su da kwamfuta a lokacin.
Direct ake.
Direct ake yi da kuma me sunan shi namun wanda shi za ka iya yin direct ne shi ma, amma idan aka bata za a iya tsayawa.
Watan Na gane ta da Wannan me sunanta ne?
saita shi. Na manta sunan,
Sunanta ne, me sunanta ne da ba linear editing ake.
Linear editing.
Na'am.
Eh, to a lokacin sai aka koya min yadda ake recording din direct. Dama wannan kawai in ka saita muryar mutum yana waƙa, kana saita muryar sa yadda yake zai yi daɗi, kiɗan ma yadda zai daɗi, haka ake dare. Shi kuma wannan yana da bambanci. Suka koya min, na iya, sai na ci gaba da yi musu aiki a gurin. To abin da ya baka, ba ma kai ba, zan ce abin da ya bani mamaki a lokacin, da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan ba sai da na dawo kaf Kano ba wanda ya fi ni kiɗa.
yake kiɗa a gurin Da gaskiya ne Gaskiya ne.
Ko ya fi ni yawan kiɗa. Ba zan ce ya fi ni iya kiɗa ba.
Wannan Ya fi ka yawan customers, gaskiya.
Amma dai Customers dai manyan stars suka dawo a Lenscope albarkacin kwamfuta.
Ni shaida ne.
Yawwa.
Na.
Watakila a lokacin da akwai kwamfuta a wurare da dama, ba lallai kila in samu wannan damar ba, amma albarkacin kwamfutan kowane mawaki, ban san mawaƙin da a wannan zamanin da yake zamani da ba ni ne, sai ya rasa ne yake haƙura ya tafi wani wuri.
Musamman lokacin da kuka ɗan fara jefa ɗan autotune ɗin nan, ka san wannan gurin sun fi ƙwarewa
Duk daga wannan lokacin da aka fara autotune, daga nan kowa ya zama mawaki.
Kowa.
Amma lokacin da ba autotune, mawaƙa da yawa na yanzu rubutawa kawai suke su nemo mawaƙi.
Sai mawaƙa sai mawaƙi. Ya rera musu.
Sadi, Yakubu, Mudassir Kasim, Abubakar Sani, Adamu Musbahu Ahmad, Yawwa, Adam Kirfi.
Musbahu Ahmad. Adam Kirfi.
Yawa su ne ire-iren lokacin da suke yin waƙa direct ta daɗi. So amma autotune na zuwa kawai sai kowa ya zama mawaƙi.
Sai kowa ya zama
Duk yanda kai waƙa da muryar ka, duk girman ta, zamu saita ta, zamu matse ta, mu saita ta Ta yi daɗi.
Za a matse ta. Yanzu ma har pitching ɗinta ake in ta girma ta manne.
Ai baka gane waye ƙwararre a yanzu sai an je lokacin da zaka yi waƙa babu gaya.
A wancan lokutan kiɗe-kiɗen da kai, waƙoƙin da kai kaɗan, kamar waɗanne waƙoƙi misali ka taɓo?
Na. Eh, to
Don na san kayi.